Duk wanda ya soki Rabiu Musa Kwankwaso ya zalunce shi. Duk wanda ya zage shi ya zalunce shi. Dalili, ni ɗin nan ni ne na hassasa abin, ba Rabiu Kwankwaso ba ne. Allah ya sa Rabiu Kwankwaso zai ji wannan hira, ko na kusa da shi za su ji wannan hira. Duk duniya na maka ta babban mahaukaci, ba wanda ya kawo wannan ajandar, ni ne.
Ta mataimaki ta ɗan nasa.
Ta ɗan nasa. Amma za ka ji abin da zai faru. Duniya ku saurara ku ji, don Allah a daina zagin Kwankwaso. Kuna rage masa zunubi, kuna rage masa wato kuna ɗaukar hakkinsa akan abin da ba shi ba ne. Ka gani da na faɗa maka, lokacin da muka zo muka samu rijista ta NDC, Rabiu Musa Kwankwaso yana ADC. Ni ne na tashi na je na same shi, na ce mashi, to gashi an mana rijista. Da aka yi mana rijista kuma, cikin ikon Allah sai ya zama an bani mukamin National Vice Chairman Northwest, inda muke da ni da Kwankwason da Mustapha Kwankwason. Da aka zo aka bamu wannan, in ka kula kullum interview muke da kai da sauran duk ko ma wani gidajen rediyo da jaridu ne, muna tan faɗakarwa, musamman ni kuma har yau ina na akan bakana na cewa matasa a ba su dama, matasa a ba su dama, matasa a ba su dama. Na uku, ita kanta jama'iyyar sai ta fito da irin wannan salon da nake so, cewar a baiwa matasa dama su gwada basirarsu da Allah ya ba su a cikin wannan sabuwar jama'iyyar don ta zo ta zama ishara. Da aka bani wannan mukami na Northwest, wanda na fara zuwa gurin su shine Janar Ali Gusau. Na ce ga abin da ya faru, muna cikin wannan tafiya, kuma ga wanda Allah ya ka, amma na bar waccan na karɓo wannan. Janar Ali Gusau, Allah mishi albarka, ya ce, "Muhammad, ka karɓa, za ta yi mana amfani." Na karɓa. Bayan na zo a Kano kuma na yi shugabanci na jihohi bakwai, a ciki har da Kano. A Kano na ɗauki Usaini Isa Mai Riga, na bashi ya zama shine shugabanta. To kafin ma an naɗa shugabancin na Kanan da sauran jihohi bakwai ɗin, sai na tashi na je na samu Rabiu Musa Kwankwaso, na ce mishi, "Jagora." Ya ce, "Na'am." Na ce, "Ina so kai wata alfarma guda ɗaya." Ya ce, "Muhammad, wace alfarma ce?" Kwankwaso, Allah ya mishi albarka, ya yi mun abu guda shida, to yanzu ya yi mun ya zama bakwai. Saboda haka Allah ya saka mishi da alheri. Saboda haka jama'a, do Allah kar ku zage shi, kada ku soke shi, kada ku zarge shi akan laifin da bai ji ba bai gani ba. Na ce mishi, "Your Excellency." Ya ce, "Na'am." Na ce, "Ina so kai mun wata alfarma, ka mun shida, ina so kai mun ta bakwai." Ya ce, "Muhammad Sabo, wace irin alfarma ce?" Na ce, "Ga jama'iyyarmu da aka kafa, kafin kai ma mu kirawo ka ka shigo, in za ka shigo din, to da Allah ina so ka ba mu Mustapha, za mu yi gwada wato wani irin yanayi ko wani sabon salo na matasa a Najeriya su dinga jin cewa suna da wakili a cikin tafiyar siyasar Najeriya. Ga wata jam'iyya ma ta fito ta ɗauki ɗan uwansu, amininsu, wanda suka san yaren juna na matasa, zai zama mana ɗan takarar gwamna." Kwankwaso ya ce bai san wannan magana ba. Na ce mishi, "Kai haƙuri jagora." Kaga akan wannan? Ya ce eh. Na ce, "Wallahi duk rigima da zamu yi da kai zamu yi, wallahi azim, a lahira a gaban Allah za mu yi wannan maganar." Ya ce bai yadda ba. Na ce ni ma ban yadda ba. Na ce, "Kai dakata, Excellency, ka gani?" Ya ce eh. Na ce, "Zan maka biyayya akan komai, amma wallahi akan yaran nan Mustapha za mu saba da kai. Komai in ka ce zan maka biyayya, amma in ka ce za ka hana yaran nan nuna samfur da shi, to ni kuma ba za mu shirya da kai ba. Kai haƙuri, ranka ya daɗe." Ya ce sai ya yi tunani ɗaya, biyu, uku, huɗu. A na huɗu sai na ce, "A'a, tunda na yi shugabanci a Kano." Na ce, "Mai riga?" Ya ce eh. Na ce, "Ina da wata ajanda da na to da ita, tunda ka zama shugabanta na jiha, ina da sha'awar yaran nan mu sa shi ya zama ɗan takarar gwamnan mu." Mai riga ya ce babansa zai yadda? Na ce da yardar Allah zai yadda. Yace to ai jama'i sun raba jama'iyya. Na ce a to ai gado ma ana rabawa, ba jama'iyya ba, wannan ai ba wani abu ba ne. Ya ci gaba a can, ya ci gaba a nan, can su je su yi ta takararsu da shi da Peter Obi. Mu kuma nan Kano mu ɗauki wannan yaro mai albarka mu saka shi ya zame mana ɗan takara, yara su ga ɗan uwansu, su tabbata abin da nake faɗa a bakina a zuciyata ma haka ne. Mai riga ya amsa ya ce to shikenan. Muka tashi muka je muka samu Kwankwaso, muka ce ga buƙatar mu. Nan ma ya sake cewa a'a.
A bashi zai tunani. Mun yi abin nan, ina jin zai kai so bakwai ko takwas kafin ya amince, kuma ya ƙi amincewar har ranar ƙarfinsa muka fi Allah ya fi ƙarfinsa. Ya haƙura ala tilas, ba don yana so ba. Muka farauto shi, ni na je gidansa ɗaya, biyu, uku, huɗu, ina roƙon su cewa to ma ga yanayi ya zo, wannan jama'iyya ta ku ta ADC za ta tarwatse,